Saboda ba addini bane. Duk abin da za a yi shi ba addini ba, an fi shan wahala a kansa. Amma fa da Allah, wanda suka yi wannan harkan Allah Allah ɗin, in sun ji ransu ya ɓace, su ya haƙuri. Muna so su gyara ne, su gane cewa ba addini bane. An gane ko? Yawwa. To idan ke mazaunin gida ne yanzu kamar ƙarfe 11, in kin yi safa akan safa, ba ruwanki da cire safar ki sake alwala ki wanke kafan, sai ya kai iwal haka. In ke matafiya ce kuma, saboda kun san mai tafiya kama ai ana sauƙa masa sallama. Raka'a nawa ake a azhar, la'asar, magariba? A'a, ku gyara dai. Magariba ku ƙara tunowa. Hudu ko uku? To isha fa? Asuba? To wayancan a rage bibbiyu. Ayan go asuba ma ita ma ɗaya ake ragewa, sai a yi ɗaya wutiri. Ba haka bane? To shikenan. A sai dai ina tare da malamai sosai a wajen. Hadisi na gaba a nawa dai, a nan hadisi na shine nan hadisi na 24. An Huzaifata bin Yaman qala. Wannan sahabin shi kuma duk sahabban Annabi ba wanda ya san sirrin Annabi irin shi, Huzaifa bin Yaman. Babansa Yaman kama a yaƙin Uhud aka kashe shi, kuma sahabbai ne masu kashe shi bisa kuskure. Saboda me yasa? Saboda tsabar yaƙi ya runcaɓe, kafurai ta bayan sahabbai, kafurai ta gaban sahabbai, an saka sahabbai a tsakiyar, kashe su kawai ake. Sahabi haka zai yi rufe irin su kawai yana kai mashi yana kare kansa, bai sani ba. A haka ma wani sahabi ya kashe Yaman, baban Huzaifa. An gane ko? Yawwa. Yake cewa shi Huzaifa, kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina tare da Annabi wata rana, fa bala, sai an gane ko? Fa qala, yace o fa bala, manzon Allah sai yayi, aka ce albu me albaulu fitsari, alghaid me bayan gari. Manzon Allah sai yayi fitsari, wata wadda sai yayi alwala, wa masa ala kaffaihi, sai manzon Allah ya shafa akan huffinsa. Annabi ya cire huffin? Bai cire ba. Idan tafiya ya haɗa ki da wanda suke da ra'ayin duk lokacin za su yi alwala sai sun cire huffin su, ba su cire. An gane ko? Su cire. Amma in ka ji ka nitsu kai kawai za ka yi alwalarka akan huffi ka yi shafa, la ba su yani ba mai ce maka me yasa. An gane? To don haka ina ga a babin da ya shafi huffi, wannan babin ya ƙare ko? Ana wakan fa ya ƙare. Naku fa akwai wani ƙarin hadisi? To na mera ku yan state locus ai kuna da ƙarin hadisi akai. Babu fil mazi wa ghairihi, babu da zai magana dangane abin da ya shafi mazi da wani sa. Akwai abu guda kusan huɗu ko zuwa biyar za ki samu mace ɗalibar Ƙur'ani ta haddace Ƙur'ani, ta yi alari, ta yi ishmawi, ta yi Izziya, ta yi risala, an gane ko, ta yi askari, ta yi mudawwana, har muwadda ta kila ta je, amma wannan babin sai ga yana bata wahala. More especially abin da ya shafi jinin al'ada na mata, zuwansa, ɗaukewansa. Wata wai ni fa malam na saba jinin al'ada na duk wata kwana 4 ne, to daga kwana 4 yayi kawai za ta fara sallah. Wa gaya miki? Shi jinin al'ada fa yana da alaka da abu guda biyu a wata: yawan fara'an da kika samu a watan, da ɓacin ran yanayin da jinin zai zo baki ko da yawa ko kaɗan ko da ciwon mara, da yanayin abincin da kika ci a watan. Mun gane? Idan mace ta samu kuncin rayuwa a watan da za ta yi al'ada, to in al'adan ta ya zo zuwa, sai ya zo mata da lower abdominal pain, sai ta samu ciwon mara saboda ranta ya ɓaci da yawa a watan. Akwai wani abu da ake ce masa adrenal gland, yana kan kidneys ne, shi yake haifar da fushi. Akwai wani abu da ake thyroid gland, yana jikin thyroid, yana secreting na thyroxine saboda idan a hutar da mutum. To in yawan ɓacin ran yayi yawa, maimakon jinin ki ya zama yana tsinke ne a watan, in zai zo ba zai baki ciwon wannan mara ba, to sai ya zama zai baki ciwon mara saboda ɓacin ran da ke samu a watan yayi yawa. Abincin da kika ci, in kin share watan gaba ɗaya miyan kuka kika ta ci, to jinin ki kalan miyan kuka zai zo. Baki ci 'ya'yan itace ba, me kalan miyan kuka? Dole ne yin al'adan ya zo su yayi wasa, saboda baki samu fruit ko ɗaya kika ci a watan ba. Sannan gaba ɗaya abincin da ke ci babu balance diet a cikinsa. Dole ne ki ga jinin yana zuwa kamar wani kwalta-kwalta, wani danko-danko, wani waye-waye, har ma ya ƙara kwanakinsa. To don haka karki dogara da cewa wai ke duk wata kina yin jini, a'a, wai kwana 4, babu wannan, kuskure ne.